Ice tun yana ɗanye ake tankwara shi, in ji masu magana. Yayin da ake kururuwar ƙarancin shugabanci na gari a Najeriya, sai gashi waɗannan matasa na samun horo irin wanda zai ɗora su kan hanyar zama manyan ƙwarai gobe.
An koya mana akan inda za mu iya mu zama shugabanni, inda za mu iya mu guiding youths namu saboda su yi abubuwan da yake da kyau. Youths sun involving kansu abubuwa kamar shaye-shaye da kuma terrorism. So mun gan inda za mu yi mu musu magana a unguwan, kuma mu nima musu abin da za su yi, because an ce an idle man is the devil's workshop.
Wannan shiri ne an kyautata ta ne domin a taimaka ma irin waɗannan yara domin su samu su koyi karatu, su kuma koyi turanci, su koyi kuma shugabanci, su kuma san muhimmancinsu ga zamantakewarsu a cikin jama'a, da kuma cewa su iya taimakawa anguwaninsu, su taimakawa kasarsu da jiharsu, su kuma zama mutane wanda za su iya yin shugabanci.
Sun haɗu sun koyi abubuwa da dama gami da ƙulla zumunci da koyon yadda za a yi wa al'umma hidima.
Na koyi abubuwa da yawa tun daga August na last year kenan har zuwa yau, wanda na kasance daga cikin waɗanda suka zama peer leaders na Gangare community. Aka ɗauke mu mu biyu, da ni da 'yar uwata Hauwa Mustapha, muka je camp na sati 2, aka koya mana abubuwa da yawa da ya shafi rayuwa da zamantakewa da kuma ya dami mai cuɗanya da jama'a a cikin gari haka.
Wannan horo wata ƙungiya ce mai zaman kanta a Najeriya ta shirya shi da tallafin wata takwarata ta ƙasar Amurka.
I absolutely love what I have seen so far. I almost teared up because I was so moved at what the teachers and what the students were doing. The biggest thing is that all of the students are committed to still working together, and the teachers, without any pay, are still offering their mentorship to these students to continue this work past this and into the future.
An ɗebi yaranmu waɗanda da ba san wasu abubuwa ba, aka zo aka koyar da su suka sani. An koyar da su kamar turanci haka, an koyar da su yadda za su taimaki al'umma, yadda za su taimaki kansu, su taimaki kuma al'ummarsu.
Abu ne mai ƙarfafa gwiwa sosai a ga matasa sun yi hoɓɓasa, sun rungumi ƙaddarar cewa hakkin ceto ƙasarsu daga matsalolin shugabanci da zamantakewar lumana a wuyansu ya rataya. Daga Jos, Ilyasu Kasimu, VOA.